Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya bayyana matsayarsa kan yin takara a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Atiku Abubakar ya yi martani kan rahotanni da ke cewa zai iya ajewa daga takarar shugabancin kasa a 2027. Atiku ya bayyana cewa zai yi takarar shugaban kasa a zaɓen 2007 da ake tunkara. Mai ba da shawara kan harkokin yada labarai ga Atiku Abubakar a zaɓen 2023, Tunde Olasunle, ne ya bayyana haka kamar yadda yake a rahoton The Nation. An dai rahoto cewa a ƙarshen mako yana cewa jajircewarsa wajen ganin an gina Najeriya mafi kyau tafi burin da yake da shi na zama shugaban kasa. Professor Ola na Jami'ar Achievers University jihar Ondo, wanda ya wakilci Atiku wajen su shigowar wasu jigajigan siyasa a Lagos zuwa jam'iyyar ADC a ƙarshen mako ne ya bayyana haka. Ya yi nuni da cewa Atiku ba wai yana da kishin shiga fadar Aso Rock ko ta kowane hali ba ne. Sai dai a wata tattaunawa ta wayan tarho da ya yi da Professor Tunde, Atiku ya sake jaddada cewa yana nan daram akan tafarkin siyasar da zai kai shi zuwa shugabancin kasa, kamar yadda The Cable ta tabbatar. Olusunle ya ce bayan karanta rahoto a gidansa na hutu a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, tsohon mataimakin shugaban kasa ya bayyana cewa wannan magana da ake cewa zai iya janyewa daga takara ba da gare shi ta fito ba. Ni ban fitar da wannan sanarwa ba. Idan mutane suka wakilce ni a wuraren taro, muna tattauna tunanina akan batun kafin lokacin da abin da zan bayar da gudummawa domin mu yi daidaito. Amma a wannan yanayi abu irin waɗannan tattaunawa da aka yi da ni, Profesa Oluteju baya magana a madadina. Zan saya takara a 2027. Najeriya tana buƙatar a kubtar da ita da gaggawa daga ɗakin jinya da aka mayar da ita. Lalacewar ƙasar nan, yawaitar talauci da wahala, bakin ciki da azaba ba abin yarda ba ne. Yaɗuwar rashin gaskiya, sata ba tare da tsoro ba da kuma rashin gaskiya duk abubuwa ne da ya kamata su tayar da hankali ga kowane ɗan ƙasa mai kishin ƙasa. Zan ba da kaina domin jagorantar ceto da gina wannan ƙasa da ta shiga cikin hali na tausayi, in ji Atiku Abubakar. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.